Jama'a masu bibiyan mu a wannan channel tamu, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri. A cikin shirin namu na yau za mu yi magana dangane da wasu abubuwa da ke faruwa ƙasar Nijar, ko kuma mu ce za mu yi magana dangane da wani sabon ci gaba da ƙasar Nijar take ci gaba da samu a cikin wannan sati wanda ya gabata. A shekaran jiya za mu iya cewa ko a wannan satin ministocin ƙasar Nijar sun gudanar da wani zama. A wajen wannan zama an fitar da wata sanarwa inda take tabbatar da cewa gwamnatin ƙasar Nijar tana shirin ƙaddamar da takarda ga wannan babban kamfani na Orano wanda yake mallakar kamfanin Somaïr na ƙasar Arlit, ko kuma mu ce na yankin Arlit. Wannan kamfani Orano dai a shekarun baya kamfani ne wanda yake mallakin ƙasar Faransa, yake aiki a ƙasar Nijar. Za a iya cewa ƙasar Nijar ba ta amfana da komi a wannan kamfanin. Dukkanin ribar da ake yawan samu tana tafiya ne ƙasar Faransa. Za mu iya cewa mu ke da arzikin, amma su ke amfana da wannan arziki. Bayan shekaru ana gudanar da irin wannan al'amarin, bayan zawar gwamnatin CNSP suka ce ba su yarda da wannan abun ba. An sha kai ruwa rana tsakanin Orano da gwamnatin ƙasar Nijar. A yanzu dai bayan wannan zama da ministocin ƙasar Nijar suka yi, an fitar da sanarwa cewa gwamnatin ƙasar Nijar za ta mallaki wannan kamfani, ko kuma a ce ma za ta mashi takardu nationality na 'yan ƙasar Nijar. Wannan labari ne mai daɗi ga dukkanin wani mai kishin ƙasar Nijar, a ce gwamnatin ƙasar Nijar ta mallaki wannan kamfani. A yanzu haka ma za a iya cewa gwamnatin ƙasar Nijar ta karɓe wannan kamfani, kamfanin Orano da Somaïr ya zama mallakar ƙasar Nijar a zaman da ake yanzu, kamar yadda manema labarai, kafafen yaɗa labarai suke ci gaba da wannan yaɗa labari. Wannan labari ne mai matuƙar daɗi, duba da cewa duk wani mai son ci gaban ƙasar Nijar yana son a ce ƙasar Nijar za ta mallaki duk wani arziki wanda ake tonowa daga cikin ƙasarta. Labari mai daɗi kuma guda shi ma ya taso ne daga garin Arlit. Wata babbar kotu da take cikin garin Arlit ta ba da damar ma'aikata na garin Arlit, ko kuma mu ce masu kula da wannan babban kamfanin na Cominak, da su je su gyara wurin da za a fara tono arziki. Shi ma wannan kamfani na Cominak kamfani ne ɗaya daga cikin kamfanunnuka wanda Orano take kula da su, domin a garin Arlit manya-manyan kamfanoni guda biyu ne wanda ake tono uranium. Akwai kamfanin Somaïr, akwai kuma kamfanin Cominak. Kamfanin Cominak an ɗan ɗauki wasu ɗan lokuta da aka rufe shi baya aiki, amma bisa jajircewar wasu ma'aikata da wani kwamiti da 'yan fararen hula wanda suke wannan yanki na Arlit sun yi ta kai shige da ƙara gaban kotu, har a yanzu dai kotu ta ba da damar cewa a je a buɗe wannan wuri a fara shirye-shiryen gudanar da wannan aiki. Wannan ma babban nasara ce wadda ƙasar Nijar ke samu, domin cewa a kowane lokaci ƙasa idan ta zamanto ita take da iko akan abin da ake tonowa cikin ƙasarta, wannan abin zai kawo babban ci gaba. Ku duba irin zaluntar da aka ma ƙasar Nijar a shekarun baya, ku duba irin rashin adalcin da ake ma ƙasar Nijar a shekarun baya. Za ka ga da dukiyar ƙasar Nijar, amma ba ƙasar Nijar take amfana da wannan dukiya ba, ƙasashen Turawa ne suke amfana da wannan dukiya. Wannan babban al'amari ne wanda waɗannan hukumomi na yanzu suka ce ba za su yarda da wannan al'amarin ba. Baya yiwuwa ƙasar Nijar tana da dukiya amma kuma ba ita take amfana da wannan dukiya ba. Wannan al'amari ya ma 'yan Nijar da dama daɗi, kuma na san duk wani mai kishin ƙasar Nijar zai ji daɗin wannan lamarin, a ce a yanzu haka dai ƙasar shi ce take da iko akan duk wani abu da ake tonowa a cikin ƙasar Nijar. Idan kuma haka ne, lalle ƙasar Nijar za ta samu sauyi nan ba da wani ɗan lokaci ba. Idan muka koma a babban birnin Niamey, a yau ne Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine ya buɗe babban taron nan na zaman Conseil Consultatif, ma'ana dai mutanen da aka zaɓo na cikin ƙasa wanda za su zama kamar su ne 'yan majalisa a wannan gwamnatin da take tafiya yanzu. Mutane ne wanda za su riƙa ba da shawara akan yadda za a tafiya da mulkin ƙasar Nijar. Wannan taro dai an buɗe shi ne ya samu halartar manya-manyan mutane, ya samu halartar mutane daga cikin ƙasashen AES, wanda ƙasashen AES maƙwabta wanda suka haɗa da Nijar, Mali, Burkina Faso, dukkaninsu sun turo wakilansu wajen wannan taro. A wajen wannan taro dai.
Prime Minister ya gudanar da jawabi, sai kuma ministan cikin gida General Tumba ya gudanar da jawabinsa, sai kuma wanda yake jagorantar wannan ƙungiya ko kuma mu ce wannan Conseil Consultatif shi ma ya gudanar da nashi jawabi, dukkaninsu a wajen wannan taro. Cikin jawabin minista, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya jaddada muhimmancin wa'innan Conseil Consultatif, ya jaddada irin shawarwarin da za su kawowa domin tabbatar da cewa ƙasar Nijar ta samu ci gaba, domin tabbatar da cewa an samu an gina ƙasar Nijar tare da dukkanin wasu 'yan Nijar. Wannan tsarin dai da gwamnatin CNSP ta ɗauko ta ba da dama ne domin a kama a gina ƙasar Nijar tare da dukkanin wasu al'umma wanda suke cikin ƙasar Nijar. Wayannan mutanen da aka zaɓo na Conseil Consultatif an zaɓo su ne daga cikin ƙasashe, daga cikin jihohin ƙasar Nijar, za mu iya cewa har da ƙananan hukumomi, dukkaninsu akwai mutanen da suke wakiltar su a wajen wannan Conseil Consultatif. A yau ne dai suka fara gudanar da zaman su na farko, kuma za su ci gaba da dukkanin irin wa'innan zaman domin ba da shawara ga wannan gwamnatin, domin kawo shawarwarinsu ta ya za a yi a gina jamhuriyar Nijar. Wannan al'amari dai zai kawo sauyi dangane da wannan tahiyar mulki, domin a duk lokacin da aka ce akwai mashawarta na gari wanda zai zamantowa suna ba shugaba shawarwari, to tabbas za a iya samun adalci dangane da wannan mulkin. A yau dai aka gudanar da wannan gagarumin taro, kuma mun saka muku cikakken jawabin Prime Minister a cikin wannan channel tamu. Idan baka kalle shi ba, sai ka shiga cikin channel ɗin tamu, za ka ga wannan jawabi na Prime Minister Ali Lamine Zeine, har ma da jawabin ministan cikin gida General Tumba, dukkaninsu mun saka muku su a cikin wannan channel ɗin tamu. Kar da ku manta gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da irin wa'innan ci gaba da ƙasar Nijar take ci gaba da samu, kuma kar da ka manta ku danna mana like, gaya mana ra'ayinku a komantar, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwar binciko muku duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar. Sai mun game kuma a cikin wani sabon labari.